Littafin Sirrin Breast kashi na 13. Wani irin shock ne ya ziyarci Niyami domin sam ba ta yi tunanin wannan zancen ne zai faɗa ba. To ba Niyami ba, har su Zain da Kamal sai da suka shiga wani shock akan wannan furucin nashi. Haka yasa suka haɗa baki daga su har Niyami wurin faɗar "Aure, aure, Allah sarki." Wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Aure, ya faɗa cikin gaskata kalamansa kafin ya ci gaba da faɗar, domin ta hanyar aure ne kawai zan samu damar ganawa da ita daga mamanta. Idan ba haka ba, ba za ta bari ki bi ni ba, balle na cika miki alƙawarinki. Niyami ta sauke ajiyar zuciya, dama ba wani ƙwari ne a jikinta ba, haka ya sa ta zube a gefen bed ɗin. Ta zauna ba tare da ta ce komai ba, illa tunanin zuciyar da take yi. To idan na yadda na bi wannan mutumin, ina zai kai ni? Tukunna ma waye shi? To ita kuwa me zai sa ta bi shi ta bar mahaifiyarta? Abin da take tunani kenan. Maganar Alhaji Sunusi ce ta katse mata tunanin da take yi, inda yake faɗar, "'Yata, ki yi tunani, wannan zancen gaskiya ne. Tabbas ba yadda mamanki za ta yarda a tafi da ke in ba ta hanyar aure ba, wanda shi ma na san sai an yi jan aiki kafin ta yarda. Amma amincewarki shine abin da ya fi sakewa, ya fi dacewa a samu a yanzu, domin tata mai sauƙi ce. Ko don cikar burinki, ni kuwa na yi miki alƙawarin muddin kika amince to zan shige gaba wurin aurenki. Zan yi miki duk wani abun da uba yake yi wa 'yarsa, kuma zan yi bincike sosai a kan shi. Na san ko shi ɗin waye da kuma asalin shi kafin na yarda da aurenku. Ki yi tunani a kai, kin ji ko 'yata? Kin san cewa tun kina zanin goyo kuke hannuna, amma ke da mahaifiyarki. Kin kuwa san ba zan taɓa bari wani abun ya same ki ba, balle har ya cutar da ke." Ya ƙara da maganar yana kallonta domin ganin yadda za ta ɗauki abun. Ita ma tunanin kalamansa take yi, kanta a ƙasa ba tare da ta ce komai ba har ya kai ƙarshe. Alhaji Sunusi kuwa ba komai ya sa ya yi hakan ba sai dai wani abun da ya hango wanda ya daɗe yana buƙatar zuwan shi. Sai ga shi yau Allah ya kawo shi, tabbas kuwa ba zai bari wannan damar ta wuce shi ba. Ke nake sauraro Niyami, ki gaya mini menene ra'ayinki a kai, cewar Alhaji Sunusi. Shiru tai bata ce komai ba har kusan minti 25. Dukkan sun ɗebe rai za ta yi magana, domin zuciyar Zaid tuni ta fara tsinkewa, wanda bai san dalilin hakan ba. Kawai suka ji ta ce, "Shikenan Baba, na amince, ni dai fata na na ga sis ɗina a kusa da ni," ta faɗa tana share ƙwallar idanuwanta. Wata irin dariya zuciya Zaid ya ɗauke, wanda ya ji shi kamar an wuce mai da wani abun da ya tokare mai maƙoshi. Sai da Zain da Kamal suka kalle sa tunda a kusa da shi suke. Masha Allah, 'yar albarka, kin kuwa kyauta 'yar nan, kuma kin yanke hukuncin da ya dace wanda ba za ki taɓa nadamar yin shi ba har ƙarshen rayuwanki, insha Allah, cewar Alhaji Sunusi, wanda fuskar shi ta kasa ɓoye farin cikin da yake ciki kamar wanda aka yi wa bushara da gidan aljanna. Ikon Allah, wannan shi ne ake kira da hukuncin Allah, Zain ya faɗa yana kallon su cikin mamaki wannan al'amarin kafin ya ce, to bara na yi muku introducing ɗin shi, domin ina ga na fi kowa sanin waye shi, daga nan sai a sami diyarin bincike a kan shi. Kai Alhaji Sunusi ya jinjina alamar wannan gaskiya ne, kana Zain ya ci gaba da faɗar, da farko dai sunansa Zirƙibilu Almushin Bahrain, shi ɗin haifaffen Saudiyya ne, ni ne na kawo shi Najeriya domin sanadina ya zo. Daga nan Zain ya ba su labarin komai game da Zaid.
Tun daga farko har ƙarshe. Matsalar rashin lafiyarsa ne kawai bai faɗa ba. Masha Allah, hakan ya yi kyau. Na ji daɗin jin wannan cikakken bayanin daga gare ka. Insha Allah zan je Jos da kaina na yi bincike a kanku. Daga nan za mu kai ga Saudiyya domin ganawa da mahaifin shi, Zain ya faɗa, domin sam baya so Dad ɗin shi ya san da komai game da zuwan Sokoto sai an ɗaura auren, domin kar ya kawo musu matsala. Shikenan, ba damuwa. Allah ya kai mu lokacin kuma ya sa muna daga cikin rayayyu. Ya sa kuma abin da muke son ƙullawa alkhairi ne. Amin ya Allah. Kamin komai ya kankama, ba na so kowa ya yi wa Maman Niyami wannan zancen, domin ba za ta amince ba, sabida tabbas akwai wani abun a tattare da ita, ba iya tsantsar tsaron family mijinta ba ne kawai. Wata baiwar Allah da ke ba da taimako a kan sha'anin sihiri ko sammu da kuma ba da taimako a kan sha'anin kasuwanci, ilimi idan mutum na son ci gaba a kan harkokinsa, kuma tana ba da taimako a kan abin da ya shafi ma'aurata, matsala tsakanin mata da miji ko kishi ko dangin miji ko duk wata matsala wadda ta shafi mutum cikin al'amuran rayuwa wanda ya shafi iska ko sihiri, kuma bisa tafarkin Allah ba wai kauce hanya ba, kuma tabbas ana su abun da ake so cikin amincin Allah, domin Allah ya ba ta wannan baiwan. Zan saka a yi min magana da ita domin ta bani lokacin ganinta, sabida ba haka kawai ake zuwa kuma a same ta ba, sabida taron mutane dole duk wanda za ta gansa sai ta bashi ranar zuwa. To duk lokacin da ta bani zan je insha Allah. Na saka ta duba mana lamarin Maman Niyami domin ina kyautata zaton akwai sihiri a ciki. To shikenan, ba damuwa Alhaji, hakan ya yi kyau. Allah ya sa mu dace. Amin ya Allah. Gaskiya ni ma zan so ganin ta wannan malamar domin ina da matsaloli da nake son neman taimako a kansa, cewar Kamal. To ai ganina ba abu ne mai wahala ba. Idan kana son ganinta ba ka da damuwa, domin ta yi wannan tsarin ne sabida cika da mutane ke yi, wani ma sai ya wuni bai samu daman ganinta ba. Amma da ta ɓullo da wannan tsari sai ka je duk lokacin da kake so ka ganta insha Allah za ka samu ganinta. Ga masu buƙatar neman taimako kuma sun yi nisa ba sa iya zuwa wurin da take, takan ba su lambar waya domin akwai lokacin da ta ware na musamman da take sauraron matsalolin mutane a waya. Idan mara lafiya ne za ka saka a yi masa bidiyo a turo mata shi ta gani, za ta yi wa mai jinyar tambayoyi yadda ya dace domin ya ba ta cikakkiyar amsa. Daga nan za ta san taimakon da za ta yi mishi, kuma idan akwai maganin da ya dace ka yi amfani da shi za ta tura ma har inda kake. Kuma duk wanda ya zo wurin malama tabbas ana samun biyan buƙata yadda ake so cikin hukuncin Allah. Allah ya sa mu dace. Ga masu buƙatar neman taimako a wurinta za ku iya yi mata magana ta WhatsApp a wannan namban kamar haka: 081 07 81 91 24. Amma akan WhatsApp kawai idan ka yi saƙo za ta duba shi insha Allah. Amma fa ta ce iya saƙo ne kawai banda kira saboda taron mutane. Sannan kuma don Allah idan mutum bai shirya ba kada ya yi mata magana saboda kada ya shiga hakkin wasu. Shikenan, Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Akwai tabbas zan je Alhaji, ka nema min ganinta tare da kai please. To shikenan, ba damuwa. Daga haka suka fice daga room ɗin suka bar yaron Alhaji Sunusi domin idan an sallame su ya maida su gida. Ko da suka fito ba su ga Maman Niyami ba, kuma alamu ya nuna ba alamarta. Haka yasa suka yi tafiyarsu. Ita kuwa tana ganin su ta yi burus da su sai da ta ga sun bar asibitin Kana ta fito ta ja 'yarta ba tare da an bata sallama ba ta bar asibitin. Yaron Alhaji Sunusi da ke mata magana akan ta zo ya kai su gida ta yi banza da shi. Su kuwa ma'aikatan suka koma, kowanne ya nufi bedroom ɗinsa da ya ɗauka domin ya watsa ruwa. Sun fito su samu abun da suka ci, wannan kenan. Zack ne tsaye a gaban mirror ya ɗaure da tawul a ƙugun shi, ga dukkan alamu daga wanka ya fito domin duk jikin shi ruwa ne, wannan murɗaɗɗiyar ƙirar tashi duk a waje, sai sheƙi skin ɗinsa yake yi abin burgewa, domin ba ƙarya Zirƙibilu ba ƙaramin kyakkyawan namiji ba ne, cikakke mai cikakkiyar ƙira irin ta ƙarfafan maza. Turo ƙofar bedroom ɗin aka yi, aka shigo ba tare da neman izini ba. Shi ko banza ya yi da wanda ya shigo ɗin, domin ko bai tambaya ba ya san waye. Muryarsa ce ta doki dodon kunnensa Zack inda yake faɗar, "Kai dai ɗan iska ne wallahi Zack, wannan wani irin iskanci ne za ka tsaya a gaban mirror tsirara? Kai Allah." Wannan furucin na Zain shine abin da ya sa Zack ya ɗago babu shiri yana duban Zain ɗin, kana ya dubi jikin shi, sai kuma ya ƙara ɗagowa yana goge mishi, yana ɗaga masa gira ɗaya, kana ya buɗe bakinsa a hankali ya ce, "Really?" Tare da kafe sa da ido. "Yes, of course," Zain ya faɗa shi ma yana kallonsa. Kafin ya yi wani yunƙuri sai kawai gani ya yi ya yi ƙasa da tawul ɗin, ya faɗi a ƙasa ya koma tsirara da gaske. Ido Zain ya zaro ba tare da ya bari ya tantance me yake kallo ba. A guje ya bar bedroom ɗin yana banƙarewa Zack, yana harba ma Zack ashariya. Zack ɗin bai san sanda muryar shi ya buɗe shi ma yana faɗan, "Kai dai ɗan iska ne wallahi, mara kunya kawai. Kana ganin mutane kana yin tsirara, kai Allah dai ya kyauta." Yana gama faɗa ya nufi jakar kayansa ya buɗe tare da ɗauko wayan da zai saka ya shiga shirya shi. Sai da ya gama duk abin da Zain zai ɗauka ya ɗauka da wayarsa ya fito. A falo ya samu Zain da Kamal suna fira. Zaunawa ya ba tare da ya ce komai ba, zaro wayan shi yayi yana dubawa. Kallonsa Kamal ya yi yayin da Zain kuwa sai wani ƙalla masa harara yake. Kamal ne ya saki dariya ganin yadda Zain ke cika yana batsewa. Ya ce, "Wai me ya faru ne friend? Wannan uwar hararan fa ta mecece?" Ƙwafa Zain ya yi kafin ya ce, "Ka ga wannan? Ka ga wannan? Wallahi tallahi bare soya ba. Bare soya ba wallahi. Ha! Wannan ɗan iska ne cikakke na gaya maka. Allah da ya kyauta." Waro ido, wallahi kuwa ina gaya ma sabida kawai rashin tausayi da rashin kunya. Ka ga abin da ya min kuwa? Har da wani kai. To kai a haka ma ya aka ƙare, bare kuma ka zaro wannan AK-47 ɗinka. Tashi kawai. Wannan ai in dan ƙara ganin shi a zahiri kamar ɗazu, ai wannan sai na yi mafarki ma gaba ɗaya. Ni ba mace ba, amma za ka sa na yi mafarki da ganin wannan ƙatuwar abin naka. Iskancin banza kawai. Allah ya kyauta. Tabɗijan, lallai abunka azimun ne. Ƙyalƙyalewa da dariya, dama Kamal gwani ne wurin dariyar ƙeta. "Wallahi kuwa ina gaya ma ai bashi da mutunci wallahi," Zain ya faɗa kamar zai sheƙe Zack. Kai ko Kamal buɗar bakinka sai cewa kai tabɗijan, ka ce kallon wannan hukumar sai Niyami kenan, ya faɗa cike da tsokana. Ai ko Zain kamar jira yake ya yi zumbur yana faɗar, "Kai haba Allah, ko ita ma wallahi ba za ta jure wannan shegiyar ƙatuwar abun ba. Sai yanzu na tuna wallahi. Kai yanzu in ban da iskanci ina kai ina wannan 'yar cakuliniyar yarinyar, ko dan ƙarasa musu yarinya ne?" Ya tambaya yana kallon Zack ɗin. Shi dai duk abun da suke faɗa yana jin su amma bai ce musu komai ba. Sai lumshe wannan kyawawan idanuwansa da yake yi yana tunanin kyakkyawar fuskanta Da kuma suranta mai ɗaukar hankalin ɗa namiji. Ba komai a idanuwansa ke hango masa ba sai kyawawan santala-santalan cinyoyinta. Wani irin lumshe ido yayi yana jan lumfashi, sai da hajiyarsa ta zabura kuma haka akan idon Zain, shi ma ido ya waro yana faɗar, "Kai duba ka ga Kamal, ji yadda take zillo a cikin wando kamar mu ne macen za ta kamo mu. Wayyo Allah na, amma ko wace ce za ta zamo mallakinka na tausaya mata." Shi dai Kamal in banda dariyan ƙeta ba abin da yake, yayin da shi gogon nasu kuwa share su ya kamar bai san Allah ya yi wasu halittu a wurin ba, sai da suka gama iskancinsu kana suka ci gaba da abin da ya kawo su. Lokacin bai cika ba. Niyami kuwa kullum zuba ido take yi ta ga sun zo, amma shiru, har ta fara tunanin ko ba da gaske wannan yake zai taimake ta ba, amma duk da hakan bata ba da dama ko ƙofar da mamanta za ta gano akwai wani abun da take ɓoye mata ba wanda ke damunta ba. Abunka da miskilin asali dama can, kun ga kuwa bari har ta gane menene a ranta. Wannan kenan. Jos, Tima ce zaune a kan cinyar dadinta tana zuba masa taɓara, shi kuwa yana biye mata, sai ga mom ta fito daga bedroom ɗinta za ta shiga kicin. Bata ce musu komai ba ta wuce abunta. Dab da ta zo shiga kicin ɗin ta ji saukar wata magana da Tima ke yi wa daɗin nata wanda ya sa ta sai da gabanta ya yanke ya faɗi. Ba komai ba ne kuwa illa ji da ta tana cewa, "Dad, bana da lafiya domin kullum sai na yi zazzaɓi dare kafin safiya kuma sai na warke." Shi ko Alhaji Sharif hankalin shi a tashe sabida baya son abun da zai taɓa masa 'yan lelen tasa, ba wai don ciwon da yake damunta ba. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu na gaba. Na gode sosai.